Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa, kashi na biyu, wanda muke magana akan ɓangarorin resistor. Ganin abubuwa da suka fi ƙarfinmu, kullum ina cewa zan zo in ƙarasa abin da ya rage na darussa wanda ba su wuce biyu bisa zuwa uku ba in yayi yawa, amma Allah bai kaddara ba. Amma gashi yau mun zo domin mu karasa saboda mu shiga magana akan capacitor. Sannan kuma akwai abin da 'yan uwa masu bibiyan mu ko su ɗalibai suka nema cewa in sake musu magana akan haɗa sola da yadda ake calculation haɗa sola ɗin. Zaka ga kowa in ya sa kai, idan aka ɗan koya ma ko kana da masaniya kan kayan wuta kaɗan, zaka iya yin sa. Amma matsalan calculation ɗin, ya kamata ka faɗa mutum cewa panel nawa zai saya, batir nawa ne, yaya daɗewansa. To wannan ka haɗa masu haɗa sola tifa ɗaya, da wuya ka cire guda uku wanda zai maka wannan ɗin da dikka. To don haka insha Allah za mu kammala wannan, za mu yi magana kai insha Allah. To a darasinmu na 12, ina ga shine muka tsaya littafin nan, mun yi magana kan Ohm's law, mun zo ƙarshe. To yau muna za mu tashi a kan saffa na 38 insha Allah, kamar yadda mai karatu yake gani, yadda muka ce yadda za ka tuna Ohm's law. Ohm's law mun yi ta bayanin sa can, wanda za ka ga wani triangle wanda shi yake nuna maka B over I ko kuma B over R ko kuma B times R, I times R ko R times I. Shi yake baka voltage da current da kuma resistance. Idan kuma power kake so, sai ka yi B times R. Shi kuma a nan babu, za mu zo mu kalle sa abin nan na gaba insha Allah. Idan mutum bai koyi wannan ba, a gaskiya a kayan duk inda za ka je a digiri ko digirin digirgir, kai lissafin da ake, za ka ga ɗaurawa ne akan wannan, sai dai ya ƙara yin zurfi. To duk wanda Ohm's law ta barsa, to a gaskiya sai dai haƙura da abin da ya shafi kayan wuta ko electronic. Don haka dole gashi nan ni kamar yadda kullum nake maimaitawa, ba ni da wato halfiya a cikin maths, amma dai ganin cewa wasu abubuwan da ya zama dole ne dole in sa kai dan koye sa, musamman irin wayannan ƙananan abubuwa kamar Ohm's law da sauransu, shi yasa za ka ga muke dan karambani haka, ba dan mun iya ba. To yadda za ka tuna Ohm's law din, a Turanci akwai hikimomi da ake yi, ko yadda ake da Larabci haka Turawa suna yi. Wani abin da ake mantawa da wuri ko wani ka'ida, sai a yi ma shi a cikin waƙa ko a yi ma shi dai a cikin wani hikima haka ko wasu kalmomi dan ka haddace. To a nan ma gashi nan Ohm's law din yadda aka yi sa nan: Ohm got so tired that she decided to have rest by bolting into an Indian restaurant. Wannan ka haɗa kalmomin nan kamar yadda muka yi a resistor, kamar yadda muka yi a kaloli na resistor daga 0 zuwa 10. Wannan kana so ka riƙe a yadda muka faɗa a baya. To wannan ma shi ma hikimansa kenan. Ka ce Ohm got so tired, kamar magana ne na Turanci aka ce Ohm ta gaji sosai. Ohm ɗin asali muka ce wani malami ne na Germany. To amma a nan an mayar da shi ko ita kamar mace, sai aka ce Ohm got so tired, Ohm ta gaji sosai, that she decided to have rest, sai ta yanke shawara bari ta huta mana, by bolting into an Indian restaurant, sai tsalle ta fada ko ta yi tsalle ta shiga cikin restaurant na Indian ko kuma wajen cin abinci ko wani hotel za mu ce da Hausa, ta shiga ciki ta huta. To wannan kalman ba wai ma'anan ake duba ba, me ake so a ce maka? Kowane kalma guda uku nan, bolting kamar ka yi tsalle ka fada wani waje ko ka je wani waje. To V na farko ɗin nan ana nufin voltage don a kawo maka, sai shi yasa muka yi underline. Na biyu kuma da aka zo an Indian, to Indian ɗin nan, I ɗin nan ana nufin current, sannan wajen restaurant kuma R ana nufin resistance. To abubuwa uku nan ake so kawai ka ɗauka a ciki, sai aka haɗa ma a cikin magana don ka gane. Idan ka riƙe wannan, koyaushe za ka tuna Ohm got so tight that she decided to have rest by bolting into an Indian restaurant. Shikenan ka ce bolting, a na samu B, voltage kenan, I Indian, Na samu current kenan, ko ka ce current ko ka ce amp. Sannan resistance ka samu R kenan, resistance. So sai muka ce za ka yi amfani da farkon harufan da aka zana kasan su kamar haka. V yana nufin voltage, shine ake equal to volt. I kuma equal to Indian, I current ake nufi ko kuma amp, kowanne muna faɗa. R kuma resistance yana daidai da resistance. To an ka riƙe abubuwa uku nan, ka riƙe Ohm's law. Ohm got so tired that she decided to have rest by bolting into an Indian restaurant. To a gaggauce, abu na gaba wanda shi ya kamata mu tattauna sosai shine Ohm's law, Ohm's will kai, Ohm's will. A wancan Ohm's law ɗin zaka ga nan din ma dai Ohm's law ɗin ne, amma an kawo maka ta hanyoyi da yawa. Musamman duk wanda ya yi maths a makaranta, wanda yake karatun science ya sani, idan aka kama calculation za a ce akwai hanya kaza da kaza da kaza. Calculation ɗin ɗaya ne amma yana da hanya biyu, uku. Wata ran ba mamaki malamin nan ya baka wani hanyar nan, kai kuma sai ka bi ta wani hanya, la'alla wanda malamin da kansa ba ne shi ma da gaske ba ne, zai rasa wani hanya ka ɗauka. An ko malamin gaske ne, duk ya sani, duk inda ka kawo ɗin ya san ga hanyar da ka bi. To akwai wanda kwakwalwansa ba zai ɗauki wannan ba, zai ɗauki wannan. Akwai wanda shi kuma ya haddace duka. Akwai lokacin da kuma dole in baka ɗauki hanyar nan ba, in ka ɗauki hanyar can zaka samu. Akwai hanyar da ya fi saukin yi in ana exam, ka yi da wuri ka bari. Akwai hanyar da sai ka cika takarda, ka cika, ka cika har ka nemi ƙari. To amfaninsa kenan a yi maka hanyoyi fudu. Za ku ga wannan gare-garen shine wheel ɗin, Ohm's wheel, gare-garen Ohm. To za ku ga ɓangare uku a nan. Za ku ga, bari mu fara ta nan inda aka sa V equal to volt, voltage kenan. Kana neman voltage, kana da hanya uku. Gashi inda aka sa V, an raba gare-garen kashi fudu. Voltage za ka iya yin root P times root R, zai baka V. Idan kai P over I zai baka V. Idan kai I times R ma zai baka me? V. To in ka koma ƙasa wajen Ohms, R kenan, kana neman resistance, za ka yi yin B over I. Idan baka yi haka ba ko bai samu ba, za ka yi B square over P, ko kuma za ka yi P over I square, duk zai iya baka ohms resistance kenan. In muka zo na uku, kana neman P, power kenan, ko watt, kowanne ana faɗa. Za ka iya yin B times I, zai baka power abu, ko ka yi I square times R zai baka, ko B square times R duk zai baka. Idan muka koma wajen current amp, za ka iya yin menene, mu ce root P over root R zai baka amp. Za ka iya yin P over V zai baka amp. Za ka iya yin B over R zai baka amp. To wannan duka idan muka ce ta ya za mu zo mu yi sa a bitatbik, mu tabbaka shi, mu yi sa aikace, duk da yanzu ba gaban blackboard muke ba, za mu yi misali da batir namu da muka yi magana na baya, blue batir. Idan mutum har yana da blue batir, wato blue batir yana da amp nawa? Yana da amp, mu ce yana da amp 40, voltage nasa 12, power nsa watt nasa kuma yana da me zance, watt nasa 480, 480. To wayannan abubuwan idan kana so ka aka kawo blue battery misali, a jikinsa din yanzu mu ce me, bari me za mu nema? Misali mu fara da current. A ce an kawo blue battery. Blue battery ɗin nan yawanci ana rubuta mar voltage din a jiki, ko kuma LiFePO4 ko kuma lithium ion, duka dai za a rubuta mar voltage din. Da yake kowane cell yana da 3.2 in yayi full, kuma 3.6 in na LiFePO4 ne, in kuma lithium ion ne 3.7, in yayi full 4.2. To za a ce maka wancan din 14.8 voltage nasa, Ɗaya na kamar in yayi full kenan, ɗaya kuma 13.8. To asali normal voltage nasa ɗin 12. To sai a rubuta masa amp ɗin a watt kai, power sa 480. To yanzu ta ya za a samu power? Tun da bari mu ɗauki, ta ya za mu gane amp nashi a jikin batir? Sai ka zo ka samu voltage, ka zo ka samu power sa, ko ka san menene, ko ka samu R nasa, amma baka san yadda za ka samu amp ɗin ba. To ya za a yi a nan? Gashi nan misali V over R, V over R. Idan ka yi V, V namu nawa? 12. Sai ka yi over, kowa da ya san over, a ce divide by ko over duk abu ɗaya ne da kai, ko kai symbol ɗin nan, sai a ce over R. To R ɗin me ake nufi? Resistance. Za a ce ma kai voltage akan resistance, shi zai baka amp. Voltage akan resistance. To shi blue battery kuma ba rubuta resistance nasa ba, ta ya zan gane? To sai a ce ma abu mai sauƙi a Ohm's law, ai an faɗa ma in za ka nemi resistance me za ka yi? In za ka nemi resistance za ka yi V over I. V over I shi zai baka resistance. To V nasa me muka ce? 12. I nasa kuma 40. V over I equal to nawa? Sai mu ce mu ɗauko calculator. Mu ce 12 a kan 40, shi zai baka 0.3. 0.3. Mutum ya ɗauki calculator sa ya buga ya gani, 0.3 ohm kenan, shine R ɗin, resistance ɗin. To blue battery yana da 0.3. To yanzu mu muna, in muka ce kai V over R, shi zai baka amp. To na yi V over R, ta ya zan gane R ɗin? Sai in ce ma 0.3. Dama ɗaya yana taimakon ɗaya. Kai 12 akan 0.3, ɗauki calculation ka ka duba, 12 over 0.3 shi zai baka 40. Ka ɗauki calculator ka duba, kai 12 divide by 0.3 zai baka 40. Kamar yadda muka faɗa, blue batir da yanzu muna magana ne akan ɓangaren nan, wannan daga nan zuwa nan. Hanya uku aka baka ta yadda za ka samu wannan. Na yi kuskure, hanya uku aka baka daga nan, yawwa. To yanzu mun ɗauki hanya ɗaya, V over R shi zai baka me? 40. Ɗauki calculation ka ka duba. Kana so ka samu I, amp na kowane batir ko na solar ko ma na me, wanda dai idan ka samu V nasa da R nasa za ka iya gane amp nawa ne. Ko solar aka kawo, sai aka ce ma wannan solan ai 151 ne, wata ran za a samu matsala, ko kuma wannan name plate din ya riga ya fita na bayansa da ake mannawa ko a fenti, ka gane cewa bayanan da yake jikin wannan abin ko a jikin generator ko wani abu. Sai aka ce ma ai 150 ne, ai 161 ne, ai 1 kaza ne. Sai ka ce ba matsala, ai kai ka san Ohm's law ko kuma Ohm's will. Saboda haka sai ka zo ka ce to wannan voltage din wannan solan nawa ne voltage din da yake cirewa? Yawanci a lokacin da ba load, voltage din zai zama 20 ko 22 ko 19. To ka ɗauki maximum voltage din da yake cirewa din, misali a ce maka 22 ko 20 da yake cirewa, sai ka yi over resistance din da yake jiki, sai baka kawai ya ce ma ai amp din wannan panel din kaza ne. Ko kuma ana rubuta watt din a jiki, an ce 130 ko 120 ko 100, sai ka samu voltage nasa a rubuce. To kana so ka gane amp din da gaske ne haka ne, shikenan sai ka zo ka yi amfani da wannan Ohm's law will din, sai baka abin da kake so. Ko da mutum yana so ya maka ariya, ya daki hancinka ko ya ce ma wannan ai yana ce kaza, akwai wanda suke faɗa haka, hatta akwai kamfani da suke yi. Za ka ga panel ɗin ga wato abin da Bature yake ta impossible, girman sa ɗin shi zai, akwai standard ɗin size ɗin panel da yake ba da abu kaza. To za ka ga panel ɗin ɗan ƙarami wanda za ka ga bai wuce 120 ba ko 130, kuma a ce ma 200 ne wannan. To idan ka bi wannan hanyar nan, Za ka samu gaskiyan al'amarin. Ko kuma akwai dama short circuit current, wanda ba kowa ne zai iya auna shi ba, ko kuma zai iya jiwa mitan ka ciwon kace za ka auna. To in ka auna short circuit current din, za ka iya lissafi ka cire abin da ake buƙata. In Allah yadda muka zo magana akan sake magana akan solar, za mu dan gwada shi. To kaga B over R, ka samu mai amp. Sai mu zo na biyu, kana da P over V. P over V, me ake nufi da P? Power. Me ake nufi da power? Watt. In ka koma mu na farko za ka gane power over V, power over voltage, watt over voltage kenan. To menene watt namu din? Muka ce na blue batir 480, sai ka yi over V12. Insha Allah zai baka nawa? Ka ɗauki calculation ka duba, zai baka 40 har yanzu. Za ka ce 480 over 12 zai baka 40 har yanzu. Kaga mun samu hanya biyu. Hanya na uku fa, root P over root R. Root P, me ake nufi da root? Duk wanda ya yi maths, ya yi ɗan karatun maths kaɗan, ya san akwai abin da ake cewa root da kuma square root. Root da square root, ma'ana a ce maka 10 10 so 10, ko a ce 20 20 so kaza. In yayi square, abin yayi square daidai, kusurwoyinsa fudu duka in yayi daidai, to nan layin nawa ne, nan layin nawa ne, nan layin nawa ne, zai baka abu kaza. Kamar ka jera 10 10 10 so 10, 10 10 10 so 10, zai baka nawa? Zai baka 100. To haka idan kuma kai 100 100 din so 100, shi kuma zai baka nawa? Zai baka 10,000 ko? To wannan square, in abu ya kusuro ya fudu, sai a ce ma wannan abin square ne, sai a ce ma over kaza ko power kaza da ake faɗa, kai power kaza shine square. To za a ce square root, ka samu root nashi. Misali yanzu kamar muka ce muna da muka ce root P over root R. To P ɗin power 400 da nawa muka ce? 440. 440. Ka ɗauki calculation ka, ka sa 440 ɗin, ka ce kana buƙatan root nashi, root ɗin 440. 400 da kai 480, root ɗin 480. Ka ɗauki calculation ka, ka buga root ɗin 480. Sai mu ce misali, sannan kuma ka buga root na menene muka ce? R 0.3, root na 0.3 shi ma zai baka 0.547. Root P over root R, root P over root R. To ka yi kamar yadda muka faɗa, root P over root R, root P over root R. Tunda muka ce root P zai ba mu nawa? 480. Idan ka yi root ɗin, ka ɗauki calculator ka, root na 480 zai baka 21.9. To sai ka yi over root R, shi kuma zai baka 0 point, root R zai baka 0.54 ne ko mai 0.54.
Aka ga zai baka nawa? Zai baka 40 ɗin, ko kuma da wasu point ɗan kaɗan, 21.9 over 0.5 yawa 0.54 zai baka. Gashi nan, idan ka ɗan ƙara wasu point da ya rage haka, zai baka 40 ɗin. Ba za ka lura da wasu point point ɗin da aka samu na sama ba. Root na square root na awon 80, square root nasa zai zama 21.9. Sannan kuma 0.3 namu, root nasa zai zama 0.54. Idan kai zaka ga root p over root r, shi kuma zai baka nawa? 40 ɗin. To wannan abin da ya shafi a ɓangaren menene? Ɓangaren. Idan muka zo ɓangaren voltage, in kana neman V, ta ya za ka yi ka samu V? Na farko za ka iya yin root p times root r, root p times root r. Root p namu muka ce menene root p din? Root p namu a 21 muka ce, 21.9 times, sai mu ce root nawa? Root r times nawa? 0 point 5 5 4, akwai 4 a nan. Shi ma dai ka buga kusan hakan zai baka voltage din, zai baka 12 kenan. Ka ɗauki calculation ka duba, 21.9 times 0.54, kaga zai baka 0.54 misali, ko ka ce 0.55, tunda a lissafin a maths kowa ya san idan aka wuce 4 ne ko aka wuce 5 ka cika je gaban. Kaga zai baka 12 volt ne ko 12 point. 21 times 0.55 zai baka nawa? 12 daidai. To mun ta wannan hanyar kenan. Ta hanya na biyu da za mu samu volt, P, ka san P naka, sai kai over I. Menene P mu? 480. Menene I namu? Shi kuma 40. Zai baka volt. Ka buga ka gani, ka yi 480 akan 40, zai baka 12. Shine voltage namu. Na uku fa, ka yi I times R. Wannan tun a abin nan ma mun yi Ohm's law, mun yi. I namu shine 40 times, sai ka yi R namu 0.3, ma'ana ka yi 40 times nan ɗina pad ɗin yana da sauri, times 0.3 shine R ɗin. To zai baka nawa? Kuma dai zai baka 40. Ɗauki calculation a calculation ka gani, 40 sau 0.3 zai baka nawa? Zai baka 12. To yanzu ɓangare biyu duka mun gama. Ya za ka yi ka samu amp? Ya za ka yi ka samu wannan? In za ka nemi voltage, za ka yi mai root p times root r, ko kuma ka yi p over I, ko kuma I times r. To bari mu koma a resistance. In kana so ka samu resistor fa, ya za ka yi ko resistance? B over I, kamar yadda muka yi a ka'idan baya, wannan sananne ne. B over I, aka samu menene? Ohms ɗin 12 akan 40, kaga shi zai baka 0.3 din kenan. Ko kuma ka yi B square over P. To me ake nufi da B square? Ba mamaki a nan ne wani ba zai dan gane ba. B square, menene B namu? Muka ce voltage ɗin 12. To ba so ka ce sau 12 sau 12 misali.
Sai a sa ma wani biyu a nan wajen a sama, shine power ɗin, ƙwace square. In an yi haka, me ake nufi? Aka ce maka sau 12. Misali, ka ɗauki calculation ka, calculator ka, kai 12, sai ka yi danna alaman square. In ka riga ka sani, zai baka nawa? Zai baka 144, 144. Ma'ana shine dai 12 sau 12. Duk lokacin da aka ce ma square ko aka nuna ma wannan biyu ɗan ƙaramin a sama, ana nufin wannan lamban da ka rubuta ɗin sau lamban bayan sau 12. Ma'ana 12 sau 12 shi yake nufin square. Kamar yadda na faɗa, misali ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. To haka ma nan ma haka zai 12 kenan. Misali, ba sai na tsaya na yi da wannan ba, ya cika ko bai cika ba, misali ne. To nan ma haka sai ya zama 12, nan ma sai. To wannan shi ake cewa square. Za a ce ma wannan abu kazan square ne, filin nan square ne, Ramat Square da sauransu. Abin yana da kusurwoyi huɗu daidai. To 12 sau 12 zai zama 144. To 144 nan za a ce maka shine menene? V square. B ɗin ka sake maimaita shi a kansa, sannan sai ka yi over P. To sai mu ce over P namu 400 da nawa? 480. Kaga zai ba da 0.3. V square over P shi zai baka 0.3. To mu zo gaba. To hanya na uku, sai ka yi P over I square. P over I square, menene P namu? Muka ce 480. Menene I square mu? Sai ka ce 40 sau 40, nawa zai baka? 600,000. 40 sau 40, ko kuma in kai 40 din, sai ka shiga calculation ka, ka danna tambarin square, sai ka zo a ga ya nuna maka, ko kuma irin calculation na waya, an ka danna tambarin square, wannan abu na saman, sai ka zo ka danna 2, sai baka 600,000. To ana nufin 480 shine me namu? P namu. Sai ka yi over I square kuma, sai mu ce 40 sau 40. 40, ko kuma mu ce square. To kaga zai baka menene? 0.3, 0.3. To sai abu na uku ko ɓangare na ƙarshe, in kana so ka samu power, shine abin da babu a cikin Ohm's law, power. To me za ka yi? Na farko za ka yi V times I. Voltage naka za ka yi voltage 12 ba, muna da voltage ɗin blue battery 12, sai ka yi times, sai ka ce I naka fa 40. Kaga zai baka power mu. A ganka haka zai baka 480. Hanya na biyu kuma fa, za ka yi I square times R. I square, ma'ana me I square? 40, 40 sau 40 shine I square. Zai baka nawa? In ka buga zai baka 600,000. Ba wai haka za ka yi ba, sai ka buga ya baka abin tukuna ya yi square, sai ka yi times, sai ka ce times R. R namu fa 0.3, shi ma dai zai baka 480. To hanya na ƙarshe fa, za ka yi V square over R. V square mun faɗa 12 ɗin ne, za a yi square sai zama an maimaita sa a kan kansa, 12 so 12, sai ka yi over R, over R, R namu kuma 0.3, shi ma dai zai baka 480. To wannan shi ake cewa Ohm's will. A gaskiya in baka fahimci wayannan ƙananan abubuwan ba, idan kai nisa a cikin kayan wuta, yanzu kamar ni kullum ina faɗa wa shaida shahidun ne, abin da ya wataran ma yake sa ni in ɗan ja baya ko in ɗan samu matsala.
Ko ya kawo min wani cikas na fahimtar wani abu, duk da dai ina naci an fahimci wannan abin, rashin kwarewa a cikin calculation. Akwai wanda Allah ya musu baiwa, za ka ga sun kware a cikin lissafi, nan da nan tuni suka hada zai ba su kaza, an a rubuce ne suka ɗauki hanya za su iya samu natija. To yanzu kamar ni, Allah bai mun wannan baiwan ba, amma da naci nake yi. Duk lokacin da nake so in yi abin da dai yake damuna in koye sa din, to zan sa kai in yi naci in ga na cire shi na koye sa. To in kai kana cikin wanda Allah ya musu baiwan lissafi, calculation ya yi maka sauƙi, to ka sake rungumansa sosai. Ba za ka taba koyan electrical ko electronic ba sai ka iya lissafi, musamman kuma Ohm's law da irin su Ohm's will ɗin nan. Musamman ka je ka shiga irin su circuit theory, kai ta yawo a cikin lissafe-lissafe nan, baka iya ba. Kuma kayan wuta ɗin nan duk lissafi ne. Lissafi kaɗan zai sa abu na miliyon kaza ya lalace, lissafi kaɗan zai sa abu da yawa ya yi amfani. Saboda haka lissafi ne, resistor, capacitor, transistor, waye, duk abubuwan da muke amfani na wannan ne lissafi ne. To wanda bai ɗauki lissafin nan ba, ko bai koya ba, ko gyara yake yi, to barnansa sai ya fi gyaransa yawa. Kamar yadda irin masu gyara na gargajiya suke yi, resistor ne, in ya kalli mai kilo 1, ba mamaki sai maka ma kilo 10 a wajen. Idan ya kalli mai ohm 5, ba mamaki zai sa ma ohm 500 a wajen. Abin zai yi to, amma yana ji masa ciwo. Dole sai kai abin da lissafi, ko kuma ya dinga kawo wani matsala daban. To amma wanda yake abu da lissafi fa, abubuwansa zai tafi normal. Ko kuma mutum ya ce ma solan nan ka sai panel guda biyu da kaza zai maka, idan kai sai kaga kwana kaɗan wutan bai ishe ka ba, kaza na yana ɗaukewa, kaza na baya aiki, yana mutuwa lokaci bai yi ba, baya ɗaukan kaza. Duk wannan rashin lissafi ne. Don haka dole mutum ya koyi lissafi. Za mu tsaya nan, insha Allah darasi na gaba za mu tashi a safa na 40, resistor application. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Masu wanda suke abin nan din kayan wuta, kar ku manta ku yi sharing. Wanda bai sani ba ku faɗa masa, duk da dai abu ne dama na cuwa-cuwa, ba wani na gaske muke yi ba, amma dai akwai wanda la'alla hakan ma kaɗan kaɗan nan zai karar da shi, su ma su karu, sannan kuma mu samu ɗalibai da yawa a wannan channel ɗin namu. Wassalamu alaikum.